Bismillahirrahmanirrahim. Masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon labari mai suna Autar Mama, wallafar Zee Maman Kadi. Ni kuma Fatiha, ni ce zan karanta muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je zuwa cikin labarin. Kwance take kan ɗan madaidaicin gadon mahaifiyarta, hannunta riƙe da waya ƙirar Tecno H3. Wani game take mai matuƙar sanya nishaɗi. Ta tattara hankalinta duka ya koma kan wayar. Muryar Hajiya ta tsinkayo tana kwaɗa mata kira. Da sauri ta sanya pause a game ɗin domin zuwa kiran mahaifiyarta. "Hajiya, gani," ta faɗa bayan ta ɗan rusuna a gabanta alamar girmamawa. Matar da ta kira da Hajiya ta ɗago ta kalle ta ta ce, "Ki shirya, ina so in aike ki yanzu." "Ina?" Ta ce, "Ki je ki shirya mana, ko ma ina ne ai za ki ji." Ɗaki ta nufa ta cire kayan jikinta, ta yi ɗaurin ƙirji sannan ta fito. Ta cika bokiti da ruwa ta nufi toilet. Bayan ta sheƙa wanka ta fito ta nufi ɗakin da ya kasance nan ne na mahaifiyarta, wanda da alama ita ma a nan take. Kwandon kayan shafarta ta ɗauko ta ajiye a gabanta, wanda babu abin da babu a ciki. Ta fara ɗanɗasa kwalliya, ta kai kimanin awa ɗaya tana kwalliya. Bayan ta gama ne ta tashi ta nufi wardrobe ta ɗauko wani green ɗin atamfa mai zanen ganyen golden and yellow, wacce aka yi wa ado da yellow cordless, ɗinkin zamani, riga da zani pieces. Bayan ta saka kayan sun kuma karɓi jikinta, don ba ƙaramin kyau suka yi mata ba. Sun fito da duk wata kyakkyawar halittar da Allah ya bata. Fara ce amma ba irin tas ɗin nan ba. Tana da manyan idanu wanda a kodayaushe idan ta kalle ka sai ka yi tunanin kashe maka su take yi, amma ba haka ba ne. Haka yanayin kallonta yake. Ga dogon hanci wanda ya ƙara fito da ainihin kyawunta. Bakinta ɗan ƙarami, haƙoranta farare tas, sai wushirya da ta ƙara fito da kyawunsu. Gefen kumatunta ko magana take yana lotsawa. Balle kuma idan ta yi dariya, wannan dimple ba ƙaramin ƙara fito da kyawunta yake yi ba. Bayan ta gama shirin tsaf, ta ɗauko hijab ɗinta kalar golden, ta sanya turare, ta ɗauko ta feshe jikinta da shi. Sannan ta ɗauko flat shoes shi ma kalar golden. Tana da tsayi shi yasa bata damu ta saka takalmi mai tudu ba. Fitowa ta yi tsakar gida inda mahaifiyarta ke jiranta ta ce, "Gani Hajiya." Hajiya ta ce, "Yauwa, dama gidan Maman Ummi za ki je. Ki ce mata ya maganar adashi, ya na ji shiru, ko har yanzu ba a gama haɗa kuɗin ba. Kuma ki ce ina gaishe ta." Sannan ta ɗauko ₦50 ta bata. "Amshi ki hau napep." Ta karɓa sannan ta fice daga gidan. Hajiya na yi mata fatar zuwa lafiya da kuma dawowa lafiya. Ta je gidan aiken har ta isar da saƙon. Ta kuma yi sa'a dan an gama haɗa kuɗin, saboda haka aka bata. Dama kwasar adashin na Hajiya ne, kasancewar Hajiya kuɗin zuwa kawai ta bata, can kuma gidan da ta je Maman Ummi ta bata kuɗin napep ɗin, amma ta ƙi karɓa. Saboda haka a ƙafa ta tafi. Tana tafiya tana zancen zuci. Ta yi matuƙar da na sanin tahowa ƙafa, domin yadda ta lura duk inda ta gifta maza ke binta da ido. A zuciyarta ta ce, "Allah ya taimake ni hijabi na sanya, da na bani." Da sallama ta shiga gida, kicin ta iske Hajiya tana faman dafa musu abincin rana. Hajiya ta fito daga kicin ɗin tana mata sannu da dawowa. Ta fiddo da kuɗin ta miƙa mata ta ce, "Gashi, kuma Maman Ummi ta ce tana gaishe ki, kuma ta ce don Allah ki yi haƙuri. Wallahi mutanen ne sai a hankali." Hajiya ta karɓi kuɗin cikin farin ciki ta ƙirga su, 80,000 daidai, sannan ta kalli autar Hajiya ta ce, "Au, auta, ga kuɗin adashi sun samu. Yanzu ki gaya mini da me da me kike buƙata. Kin ga gobe idan na fita gurin aiki sai in sayo miki." Autar Hajiya ta yi murmushi, ta ji daɗi har cikin ranta game da yadda iyayenta suke nuna tsantsar so da ƙauna da kuma kulawa a gare ta. Don ita iya saninta tunda ta taso a gidan bata taɓa neman wani abu ta rasa ba. Duk da iyayenta ba masu kuɗi ba ne, amma suna da rufin asiri domin mahaifinta yana aiki, mahaifiyarta ma tana aiki. Da misalin ƙarfe 4 na yamma, mama suna zaune tsakar gida ita da autarta suna shan iska. Kasancewar yau Alhamis ba a zuwa Islamiyya. Wani yaro ya yi sallama, bayan an amsa masa ya gaida mama sannan ya ce, "Wai an ce ana sallama da Zainab a waje." Mama ta ce, "Je ka ce waye." Yaron ya je ya tambayo sannan ya dawo ya ce, "Wai ya ce baƙo ne, don Allah ta taimaka ta fito." Mama ta ce, "Je ka ce tana zuwa." Ta yi saurin tashi daga kwancen da take ta ce, "Don Allah mama ki ce bana nan. Ni wallahi bana son wannan kiran. Ni fa ban ma san ko waye ba." Mama ta ce, "To ki fita mana sai ki ga ko waye. Haba Zainabu na, wulaƙanci baya da kyau. Ki fita ko gaisawa ku yi sai ki dawo. Ba sai kin daɗe ba." Hijab ɗinta ta zura wanda tsawonsa ya kai mata gwiwa sannan ta fita. Jingine yake a jikin motarsa. Baƙi ne amma ba ƙirin ba. Yana da kyakkyawar fuska, yana da saje wanda ya ƙara fita da kyawunsa.
Gajere ne don ba za a taɓa sa shi a sahun masu tsayi ba, zai kai kimanin shekara 38 a duniya. Tunda ta fito ya zuba mata idanu yana kallonta har ta ƙaraso ta gaida shi ya amsa cikin fara'a. Daga nan bata ƙara magana ba, sai shi ya ci gaba da magana. Wato Zainab, Hausawa sun ce maso tsuntsu shi ke bin sa da jifa. A gaskiya tunda na ganki na ji kin kwanta min a rai. Kuma ba komai ya ƙara karkatar da hankali na gare ki ba, illa kamun kanki da kuma kyawun surar da Allah ya yi miki. Ni dai tafe nake da ƙoƙon barata, idan kin amince auren ki zan yi, dan ba maganar wasa ya kawo ni nan ba. Au, sorry, na cika ki da surutu, ban ko faɗa miki sunana ba. Sunana Adam, kuma ni ɗan nan cikin garin Katsina ne. Ina zaune a unguwar Alƙali da iyalaina. Ina da mata ɗaya da yara uku. Da fatan za ki karɓi soyayyata. Kafin ta yi wata magana ta hango babanta tafe kan mashin ɗinsa. Saboda haka bata tsaya ba shi amsa ba ta shige gida. Nan babanta ya tarar da Adam ƙofar gida. Bayan sun gaisa ya yi masa 'yan tambayoyi. Kawai ta shiga gida, ɗaki ta wuce ta ɗauki wayarta ta ci gaba da danne-danne. A zahiri idan ka ganta wayar take dannawa, amma zuciyarta cunkushe take da tunani barkatai. Ita kuwa tsarinta babu auren mai mata saboda ita mace ce mai tsananin kishi. Yaushe za ta yarda ta auri namiji mai aure? Amma wannan mutumin ya ma raina mata wayo da matarsa har da 'ya'ya uku, kuma sannan ya ce yana so ya aure ta? Ya Allah ya tsare ta da aurensa. Wani irin mugun haushinsa ta ji ya rufe ta. Ita ko da baya da mata ma bai yi mata ba. Ba za ta iya aurensa ba saboda yanda babanta ya matsa akan yana so ta yi aure. Da sallama mahaifin nata ya shigo. Mama da ke zaune tsakar gida ta amsa sallamar, sannan ta yi ma mai gidan nata sannu da dawowa. Bayan ya amsa da yauwa, ɗakinsa ya wuce. Mama ta nufi gurin ajiye ruwa, ta cika boket da ruwa ta kai toilet, sannan ta iske mai gidan nata ɗakinsa ta ce, Alhaji, ga ruwan wanka can na kai maka. Ya ce, to bari in je in yi wankan, amma kafin in shiga ina so in tambaye ki. To Alhaji, ina ji. Wannan yaron da na gani ƙofar gida ya zo gurin Zainab, tun yaushe yake zuwa? Mama ta ce yau ne farkon zuwansa. Da autar mata ce ba za ta fita ba don bata san shi ba, ni ce na ce ta fita ta ji me ke tafe da shi. Alhaji ya ce, kin riga kin san bana son in ga yarinyar nan tana tsayawa da samari barkatai. Saboda haka ki gaya wa ita Zainab ɗin idan har tana son wannan yaron to ta sanar da shi ya turo da magabatansa kafin ya ci gaba da zuwa gurinta. Hajiya ta yi murmushi ta ce, haba Alhaji, daga zuwa ɗaya sai a ce ya turo? Kamar muna neman kai da ɗiyar? Ai dole dai su samu fahimtar juna kafin a kai ga maganar iyaye. Ya ce, ki dai gaya mata idan tana son sa ya turo magabatansa, idan kuma ba ta son sa kada in ƙara ganin sa a ƙofar gidana. Kuma da kike cewa ba neman kai muke da ita ba, so kike mu tasa ta a gaba mu yi ta kallon ta? Tunda ta gama makaranta kuma a Islamiyya sun yi sauka, ai alhamdulillah, aure kawai ya rage mi mata hankalin mu ya kwanta. Haka suka gama tattaunawa sannan ya fita ya nufi kewaye don yin wanka. Ita kuma ta nufi ɗaki inda autar mama take, tana ta tunane-tunane kala-kala. Da sallama ta shiga ɗakin ta iske ta kwance kamar mai bacci, amma ba bacci take yi ba. Tunani ne kala-kala a cikin zuciyarta. Nan mama ta bayyana mata yadda suka yi da babanta na maganar baƙon da ta yi yau. Cikin tsananin firgici ta dafe ƙirji ta ce, wallahi mama bana son sa, ni ban ma san shi ba, yau ne fa kawai na fara ganin sa. Dan Allah ki gaya baba a bar wannan maganar. Murya suka ji kamar daga sama yana cewa, ba sai ta gaya min ba, ina ji. Wai ke Zainabu, yaushe za ki yi hankali ki nutsu, ki fitar da miji ki yi aure? Yau fa shekara 2 kenan da gama makarantar ki, amma ko kaɗan ba kya so a yi miki maganar aure. To ki sani ba zan sanya miki ido ba, kina zaune. Muddin idan na gaji da zamanki, zan zaɓa miki duk wanda na ga dama. Wasu hawaye masu zafi suka zubo kan kumatunta ta ce, don Allah mama, ki gaya wa baba, wallahi ba na son miji mai mata. Wallahi zan iya auren kowa amma ban da mai mata. Mama ta ci gaba da rarrashinta tana cewa, haba auta, saboda me ba kya son mai mata? Mace nawa ta auri mai mata uku ma? Ita ce cikon ta huɗu, kuma ta zauna lafiya. Wani ƙululun baƙin ciki ta ji ya tokare mata zuciya. A zuciyarta ta ce, ni in auri mai mata uku? Ai ƙila kafin a kai ni zuciyata ta buga na mace saboda tsananin kishi. Ko mai mata ɗaya ba zan iya aura ba. Wani sabon kuka ta fashe da shi. To iyaye, ƙalubale a gare ku, saboda yaranku sun yi jinkirin aure ba shi zai sa ku takura ku matsa musu dole sai sun fito da mijin aure ba. Irin haka ne yake sa yarinya ta ji bari ta fito da koma waye ta aura saboda ta huta da maganar iyayenta, wanda kuma a ƙarshe auren ya zama da na sani, wanda za a zo a fara ya ma aka yi aka yi, da ma ba a yi ba. Ko.
Ko da kowa zai tayarwa da yarinya hankali akan ta jinkirin aure, bai kamata ku ma iyaye ku ba da gudunmawa gurin hakan ba. Idan yarinya ta samu takura a waje, kamata ya ku ku zama sanyin idaniyanta matsayinku na iyayenta. Saboda haka dan Allah iyaye mu gyara. In yaranmu sun yi jinkirin aure, tashin hankali ba namu ba ne. Duk da akwai damuwa, amma bai kamata ku bari su fahimci damuwarku akan jinkirin aurensu ba. Hakan zai ɗaga musu hankali. Kamata ya kowane lokaci ku rinƙa ƙarfafa musu gwiwa, sannan ku rinƙa nuna musu Allah bai manta da su ba, kuma komai lokaci ne. Allah ya sa mu dace. Bari mu dakata a nan sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA na Congo Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.